Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Da fatan kun wuni ƙalau, ya kuke a gari, ya aiki, ya gida? To yau za mu yi tinabo insha Allah. Za mu zuba rabin kofi na madara kamar yadda kuke gani haka. Gashi na zuba rabin kofi. In ma kana da gari za ka haɗa ta da ruwa kuma. Sai mu sa rabin kofi na ruwa shi ma, sai mai shi ma rabin kofi ɗaya haka. Sai ka sa sukari kamar cokali 4 haka. Sai ka sa yeast kamar cokali 1 haka. Yanzu zan zuba ta kamar yadda kuke gani. Na sa yeast rabin cokali 1. Zan haɗa su, in ya so bayan nan sai in sa gari. Zan sa kofin gari, kofi 3 zan sa. Kuma idan na gama haka, in na juya su, na sa kofi 3 na gari, in na juya su suka juyu sai in bar shi a gefe. Kamar haka gashi nan na sa kofi 1 na gari na fulawa ɗin. Daga ƙarshe bayan na haɗa wa'incan kofi biyun tare da kayayyakin da na sa, to yanzu zan ƙara yin shi. In na haɗa shi sai in bar shi a gefe in rufe da leda, sai in bar shi kamar minti 30 haka. Yanzu gashi nan haka ina juyawa. Zan sa kofi 3 amma yanzu na sa 2. Yanzu kamar yadda kuke gani haka, na bari haka, to zan rufe shi in bar shi minti 30, in rufe shi da leda in bar shi kamar minti 30. In ya so bayan nan sai in wannan in shi, in ɗauko shi kuma in ji daɗin yin aikin da shi sosai. Haka yadda kuke gani, to zan baza ta, zan sa gari saboda kar ta rirriƙe min a gurin ta kakkama. In sa gari fulawa kai, sai in zo sai in murza ta ta murzu. Gashi haka yanzu na baza shi ta bazu, zan sa mai. Idan na sa mai sai in shashafa man ɗin a ko'ina, in baza shi ya shiga ko'ina. In ya so a gefe zan kawo girfa da sukari haka niƙaƙƙu duka. Girfa ma dai wadda kuka sani, to zan niƙa ta kuma da sukari zan haɗa su in zo in babbaza a kan wannan ɗin, a kan man da na sa a kan fulawar ko'ina. Yanzu kamar yadda kuke gani na baza shi ko'ina kuma na zo ina linke shi haka. In tafi da shi haka sosai har ƙarshe. Na mai haka gaba ɗaya. Sai in ƙara ɗan mulmula shi kaɗan haka. Zan sa wuƙa na yanka shi. Zan sa wuƙa in yanka shi haka. Gashi haka. Kamar haka zai fita. Gashi na sa mai na a abin da zan gasa. Na sa mai, to sai in zo in jera shi kamar haka. Ina jerawa. Idan na jera shi haka, to daman na kunna wannan ina zan gasa shi a ciki. Yanzu kamar yadda kuke gani na mai haka, to zan sa shi a zan wannan zan gasa shi insha Allah. Gashi kamar yadda kuke gani daman na riga da na kunna wannan ina ya gasu, sai in zo in gasa shi haka. In sa shi a ciki sai in rufe. In bar shi kamar minti 5 haka zuwa 10, in ga idan bai gasu ba sai in ƙara kunnawa. Kamar yadda kuke gani haka yayi yanda nake so, zan fito da shi. Yayi haka yanda nake so. Yanzu kamar haka kuna gani yayi. Sai zan kwashe shi in sa shi a nan da zafin nashi. Sai in jera shi haka. Ku danna min subscribe, ku danna min, ku yi min sharing kuma ku mun like idan ya burge ku. Kuma ku tabbatar kun danna ƙararrawar sanarwa domin samun girke-girken mu sababbi a cikin channel ɗina mai suna Fatima Muhammad a cikin YouTube channel insha Allah. Yanzu kun ga na zuba shi a kwano, zan kawo niskila wannan.
Miskila sai in zuba haka a kai. Da zafin nashi zan zuba. Za ta fito ma. Zan ƙara buɗa ta kaɗan. Haka ina zuba. Kowanne sai ya samu a haka. Ga shi haka na zuzzuba, to bayi sai kun sake jin mu in Allah ya yarda.